Maniyyin mace yana zama a ƙirjinta ne yayin da take jin sha'awa, kuma yana zuwa ƙasan mararta, yanda idan har sha'awarta ba ta kai ƙololuwa ba, wannan maniyyin ba zai fita ba. Sunan taken shirin namu na yau shine ki gyara zamantakewarki da mijinki. Kamar yadda na fara bayani, maniyyin mace yana zama a ƙirjinta ne yayin da take jin sha'awa, kuma yana zuwa ƙasan mararta, ta yanda idan har sha'awarta ba ta kai ƙololuwa ba, wannan maniyyin ba zai fita ba. Hakan shi ke sa mace ciwon mara idan har bai fita ba har zuwa lokacin al'ada. Hakan kuma yana matuƙar wahalar da mace kafin gama al'adarta, amma kuma shan lemon tsami da jar kanwa yana taimakawa sosai, don kuwa su ne maganin rage sha'awa. Ko da kuwa namiji ne zai iya shansa, wato a jiƙa jar kanwa a matse lemon tsami ana sha, amma ba kullum ba. To amma akwai bambanci tsakanin namiji wanda shi dama maniyinsa a ƙasan marainansa yake, ko da ƙaramar sha'awa ya ji yakan taso izuwa asalin kwaroron mafitsara wanda yake shirye da ya fito. Kuma rashin fitowarsa shi ne ke haddasa wa namiji maraina suna ciwo. Don haka akwai abu biyu da ya kamata wannan binciken ya tabbatar mana a nan shi ne, na farko, mace nonuwanta shi ne abin da ya fi komai tayar mata da sha'awa, yayin da shi kuma namiji gabansa ne ya fi komai saurin tayar masa da sha'awa. Abin tambaya a nan, shin ita ma mace kamar namiji take yin inzali? Akwai bambanci tsakanin inzalin mace da namiji, domin yanzu matsalar da wasu mata ke ciki shine ba sa jin lokacin da suke yin inzali kamar yadda namiji ke sani. Kuma bisa binciken masana, abu uku ne kan gaba wajen faruwar wannan matsalar. Na farko, akwai cutar infection wanda yake hana mace sanin lokacin da take yin inzali, domin maniyinta zai tsinke ya zama kamar ruwa, zai rinƙa fitowa kaɗan-kaɗan. Wata macen tana jin daɗi lokacin fitarsa, wata kuma kwata-kwata babu abin da take ji na daɗi. Amma kuma mijinta zai iya jin daɗin shi ma kafin ciwon ya yi yawa, saboda irin masu wannan matsalar ko da maganin ni'ima suke yi babu wani canji. To a hankali a hankali sai shi ma mijin ya daina jin daɗinta. Kuma sau da dama abin da ke kawo wannan matsalar shine wasa da farji a lokacin da mace tana budurwa, wato istima'i. A irin wannan halin abin da za ki shi ne ki rinƙa tsarki da ruwan ɗumi da magarya a ciki, kuma ki samu garin hulba da gishiri kaɗan ki zuba a ruwan ɗumi kina zama. Shi ma lalle za ki iya dafa ganyen ɗanyensa ki dinga zuba zuma kina sha. Sannan mai irin wannan matsalar za ta iya amfani da miski na matsi, wato miskul ɗahara, tana matsi da shi. Na biyu, akwai rashin gamsuwa da miji, shi ma yana hana mace inzali, domin wasu matan ana daɗewa kafin su yi inzali. Ko kuma ƙanƙantar gaban namijin baya shiga gaban mace yadda ya kamata. Wannan macen babu damar ta yi inzali domin wannan matsalar daga wajen mijinta ne. Suna iya yin wasanni sosai har sai ta kusan yin inzali kafin a fara saduwa. Na uku, akwai rashin sha'awa. Mace wadda ba ta jin sha'awar namiji, komai daɗewa ana saduwa da ita ba za ta yi inzali ba. Irin waɗannan gaskiya ta dage da shan magungunan ƙara sha'awa tare da ni'ima. Domin kuwa maniyyin mace yana zama a ƙirjinta ne yayin da take jin sha'awa, kuma yana zuwa ƙasan mararta, ta yadda idan har sha'awarta ba ta kai ƙololuwa ba, wannan maniyyin ba zai fita ba. Hakanan shi ke sa mata ciwon mara idan har bai fita ba har zuwa lokacin al'ada.